Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Jituwa. Na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Addu'a ta kofin mumini, duk wanda ya riko da ita lamura za su zo mishi cikin salama. Haka wanda ya dogara da ita, lalle kuwa Allah zai ishe masa akan lamuransa ba tare da dabarar shi ba. Amira da Asif suna cikin bayan Allah da Allah ya lamunce wa dogara da addu'a. Sai gashi damuwarsu ta yi sanyi ainun, domin cikin 'yan sakan zuciyarsu ta yi wasai, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Kimanin minti 10 suka ɗauka babu wanda ya ko tari mai ƙarfi, illa sautin fitar numfashinsu kawai da ke tashi. Amira ce ta motsa kaɗan ta gyara kwanciyarta a saman cinyar Asim. Ta buɗe baki a hankali ta ce, "Tun yaushe ka san labarin Baby Haiba?" Buɗe idanuwansa wanda suke a kulle ya zube su saman fuskarta. Kallon juna suke yi tamkar ba zai yi magana ba. Ta ce, "Ina sauraron ka, yaya." Yagansa ya sauke a kan hannunta. Ya ce, "Jiya na san labarin lokacin da na sauke ki a gidan Aunty Lubna. To komawa ta ofis ɗin Anas, a can muka haɗu ta sanar da ni komi. Duk a jiya na ganta sanda kuma na bi ta na gaisar da mominta." Rantsa idanuwa ta yi tana kuma jefo mashi tambaya. "Da wa te kama? Ina nufin bebin da kai te kama ko da mamanta?" "Da ke te kama, tamkar kin yi kaki, kuma da alama za ta yi tsiwa irin ki," ya amsa yana mai tsare ta da idanuwa. Haɗe rai ta ta yunkura za ta bar jikin shi, ya hana ta ta hanyar riƙo hannunta. "Ka sake ni tafi wurin su momi, tunda na riga da na zama abar tsokanar ka, da har zaka ce ɗiyarka tana kama da ni saboda cin fuska." Murmushi yake binta da shi wanda ya kuma tunzura ta. Fuskar da yake son kamowa, amma fir ta hana shi hakan ta hanyar kautar da fuskar ta gefe. In ya kuma gurinta sai ta ƙara kautarwa ɗaya gefen. Gajiya ya ƙyale ta. "Dan Allah ka sake ni ni in tafi." Amira baby yayi ba ɗiyata bace, ɗiyarki ce, dan haka bana son sake jin kin ce da ita ɗiyata. Taɓe baki kawai ta ba tare ta tanka mishi ba, domin rainin wayan nasa ya soma isar ta. Miƙar da ita zaune ya ce, "Yanzu alfarma ɗaya nake nema a gare ki." "Ta me fa?" "So nake ki zo mu je asibiti mu dubo jikin momin Fina." "Ba zan je ba, idan kuma har sai na je gaishe ta za ta samu lafiya, to sai dai ta mutu." "Subhanallah, haba Mira, me yasa kike son mai da hannun agogo baya ne? Ki yi haƙuri dan Allah mu je, saboda na sanar da Fina cewa muna nan zuwa duba mahaifiyarta." Baki buɗe take kallon sa, takaicin yawan kiran sunan Fina da yake yi ya gama kumbura mata zuciya. "Please, diyar Ammi, kada ki ce min a'a, na roƙe ki wannan alfarma ba dan halina ba." "Shikenan zani, amma bisa sharaɗin kada ka sa kiran wannan sunan wai wata Fina a gabana. In kuma ka sake, to zan nuna maka tsohon haukana." Dariya kyalkyale da shi yana mai cewa, "Kai, mata, kishi kumallon ku. Allah ya kiyaye na kishi da abin da na san ba ni kaɗai nake mallakin shi ba." Cike da zafi ta yi maganar. "I'm sorry matata, wallahi ke kaɗai ce mai mamallakin mijin nan. In kuma kina da ja, bari in tabbatar miki da hakan." Wani kallo ta watsa mishi irin na sai ka yi ɗin nan. Murmushi ya tare da kamo hannuwanta ya riƙe ya ce, "Wallahi Allah kenan, daga ke babu ƙa." Bai ƙarasa ba ta ce, "No Muhammad," cikin ƙaraji ta katse shi. Shiru ya ta ce, "Kada ka sake ka yi min alƙawarin da mafi yawancin mazaje suke yi wa matayensu. Kuma akasarinsu ba sa iya cika shi, saboda ƙarar alƙawarin na nuni da sun shiga hurumin Ubangiji ne. Domin shi ne ya halasta musu auren mace fiye da ɗaya. In har za su iya yin adalci a tsakaninsu, to akan me ni za ka yi min alƙawarin da na san ba za ka iya cika shi ba?" "Zan cika shi Mira, kawai ki bani dama na ɗaukar miki alƙawari." "A'a, ba zan taɓa baka dama ba. Domin ban mance kalamanka ba na ranar da aka kawo ni gidan nan a matsayin mata. Cewa kai mini ba saki ba yaji, kishiya ce dai ba zan miki alƙawari ba. Shin ka tuna wayannan kalamanka a ranar?" Mira, baki da mantuwa. Ta ya kuwa zan manta da abu mai muhimmanci haka? To shikenan, mu ban zancen. Hakan dai yafi. Hancin ta ya ja da ƙarfi ta saki ƙara. Cikin ɗage gida ya ce, "To ɗan furta min kalmar I love you mana, tunda ana kishi na." "Wa nake kishi?" Ya ce, "Ke mana, ke kike kishin Muhammad Asim."
Tsaki ta ja a hankali ya kuma make mata baki da yatsunsa biyu. Na raina rai ta yi har ƙwalla ta soma ciko mata. Girgiza mata kai yayi yana mai cewa ba na son jin sautin tsaki na fitowa daga bakin ki, kin ji ƙanwata? Kau da kai gefe ta yi. Ya leka fuskar tata ta kwa ƙara mako mishi harara. Dan murmusa ya ce yanzu dai ki tashi mu tafi, in ya so hanya ma lalubo hanyar da za mu sanar da su umma al'amarin. Ba tare ta tanka mishi ba ta miƙe ya biyo bayanta. A bakin ƙofar shiga falon Momi ya tsaya, ita kuma ta shige ciki. Da Anti Lubna ta ci karo ta nufo ta a hanzarta tana cewa ki yi haƙuri kin ji ƙanwata. Wannan lamarin kaddara ce wacce babu makawa dai sai ta afku. To anti, na amshe ta da hannu bibbi, fata na dai Allah ya ɗora mu akan mahaifinmu su amshi kaddarar su ma ba tare da rayuka sun ɓaci ba. Allahumma amin Juwairiya, Allah dai ya cika rayuwarki da albarka. Momi ce ta amsa yayin da take fitowa daga kicin. Amin suka amsa tare da Anti Lubna. Momi, za mu fita da yaya amma ba za mu jima ba, ta ce kanta a ƙasa. Oke, sai kun dawo, Allah ya tsare. Momi ta amsa. Bedroom ta shige ta ɗan wanke fuskarta. Tsaf ta gyara fuskarta duk da bata yi mata kwalliya ba amma ta yi kyau. Anti Lubna ta dube ta cike da tsokana ta ce, Mu kuma da mu sake ganin ki ai sai nan da gobe kenan. Turo baki dai ta ce, Laila da ke sauraron su ta tuntsire da dariya. Ai kan Mira ta yo kanta. Anti Lubna ta kare ta tana kuma cewa gulma gulma wuya kawai ana so ana kaiwa kasuwa. Allah anti ki daina yi min haka, ta furta cikin son yin kuka. To na bari yar kanwata matar yayanta. Sai kuma abin ya bata dariya don ta gama fahimtar tsokana a jinin Anti Lubna take. Sai da suka cika su da sayayyar kayan marmari wanda mara lafiya yake buƙata sannan suka nufi asibitin. Shige ta zanta da hira ƙoƙarinsa na ganin ta saki ranta kuma ta saki din domin ba wanda zai ganta ya gano akwai wata damuwa a tattare da ita. Hakan kuma ya yi wa Asim daɗi. Dafina suka ci karo ta fito rako wasu 'yan mata biyu da alama ƙawayenta ne. Ɗauke kai ce kamar bata gansu ba, ganin haka shi ma sai ya nuna halin koyin kula yayin da Mira san bata lura da su ba. Da sallama suka shiga ɗakin, Momi ce ta amsa musu yayin da Daɗi ya zuba musu idanu yana mamakin kamar su da bebi yayi ba. Har ƙasa suka durƙusa suka gaisar da su tare da tambayar mai jiki cikin girmama juna. Wuri Daɗi ya nuna musu suka zauna. Amira sai waige-waige take yi tana son ganin ta inda bebi yayi ba za ta bullo. Shi kuwa Asim kunyar ganin idanun su Daɗi ne ya hana shi sukuni. Sallamar Fina ya sanya Mira zuba mata idanuwa tana kare mata kallo cike da jin faduwar gaba. Ganin ta tara komi da ɗiya mace za ta yi tinkawo cewa ta kai a kira ta da classic lady. Ita ma Fina haka ta ji, sai dai na tare da kwarjinin Mira ya cika mata idanuwa. Dan haka ta kasa daga idanu ta kalle ta da kyau kamar yadda ita take mata kalla. Zama ta gefen Momi ta sauke kanta saman shoulder ta tana sauraron yadda zuciyar take bugawa. A'a dota, baki lura da bakin ki ba ne hala? Daɗin ta ya ce hakan. Ai mun gaisa da su tun kafin su shigo Daɗi. Ta amsa mishi a hankali. Oke, hakan yayi. Kai Muhammad, zo in ganka mana. Daɗi ya ce da Asim yana mai ficewa daga ɗakin. Bayan sa Asim ya bi bayan ya jefa wa Fina kallon zaki sani. Bayan fitarsa Amira ta taso daga inda take ta dawo saman gadon gefen Momi, wato inda Fina take, suka sanya Momin a tsakiya. Momi yana ƙara nema wa yayana kuma mijina afuwa kan laifin da ya muku bisa kaddara wacce samuwarta rubutacciya ce daga Allah. Ai tuni ya wuce diyata, sai dai da Allah ya kuma tsare gaba. Ta amsa mata cikin tabbatar da kalamanta. Mun gode Momi, Allah ya ƙara miki lafiya mai ɗorewa. Amin ya rabbi, ke ma Allah ya miki albarka da kika zamo cikin mata nagari wanda kowane namiji ke burin samun irinta. Murmusa ce tana mai sauke kanta saman kafaɗar Momin kamar yadda Fina ta yi. Leka fuskar Fina ta suna haɗa ido ta saurin kulle nata. Dagowa Mira ta tana mai kallon Momi ta ce, "Kin ganta ko Momi?" Ta san ƙarya ta yi wa Daɗi na cewa ta gaisa da mutum a waje, alhalin ni ko ganin ta ban yi ba. Shafo kanta Momi ke ta ce, an yi mata afuwa a yi mata afuwa ɗiyata, kare kanta ta don gujewa faɗan babanta. Amma Safina bata iya ƙarya ba sam. Shiru suka yi zuwa can Mira ta kuma cewa ina bebi yayi ba. Tambayi mamanta dan tunda suka fita tare ɗazun ta dawo ita kaɗai kuma ban tambaye ta ina ta kai ta ba.
Sakowa Mira ce ta dawo gefen Fina ta janyo hannunta suka fito daga ɗakin. Da idanu Momi ta raka su tana mai jin san Mira na ratsa kirjinta. Sosai ta burge ta da alama tana da sauƙin kai, kuma ai ba za ta samu uwar goyo da ya tamkar da dubu. Sister Fina, ki yi haƙuri, na san bai kyauta miki ba, amma ko me ya abu ke ce babban mai laifi cikin afkuwar lamarin. Mira ta tabbatar mata. Sister, me yasa zaki ce haka? Sai yanzu shin lokacin da kika fahimci Wes ya munafunce ki ya sa miki abu, me yasa baki nemi drop kin koma gidan Anta Aina'u ba? Sister, wannan ita ce kaddarar samuwar baby Haiba, kuma ya riga da ya faru, don haka barin ta da zancen shi yafi. Haka ne, ki yi haƙuri, ina dai son kore zargin da zuciyarki take ɗora wa mijina ne. Shi kaɗai, alhalin ke ma da laifinki, laifin naki ma shine sama da nashi. In na fahimce kina son nuna son kai ne tsagwaransa kawai. Amma kowa ya san baban Haiba mai tarin laifi ne. Yar dariya Mira ta yakan ko ya ɓata ran Fina sosai. Sorry fa, maganar ki ce ta bani dariya, ta furta cikin dariya. Lokacin ki ne ki yi min ita son ranki, cikin jin haushi Fina ta furta haka. Oh, ya haƙuri jiya. Ba na son ki fushi saboda abin da ne miki, ba wai na yi ne da wata manufa ba. Ni fa ba na faɗa ne da wata manufa ba, saboda yanzu ai mun riga mun zama ƙawaye. Shiru Fina ta yi mata don wani haushi ne ya kama ta. Ok, to mun bar zancen yanzu dai, ina kika kai min Haiba alhalin kina sane da za mu zo ganin ta? Tana gida tare da ƙannena, ta amsa tana mai barin wurin saboda ta fahimci Mira na son sake jefo mata tambayar da wataƙila amsar ta zai iya yi mata wuya. Mira na nan tsaye Asim ya iso ya ja hannunta zuwa cikin mota, ya rungume ta cike da jin daɗi yake ta sakan mata murmushi. Ƙala bata ce mashi ba har sai da ya gama kallonta. Sannan ya dakata ya ƙasa da murya ya soma magana. Dadin Fina mutumin kirki ne, san bai nuna min ɓacin rai ba. Illa ma ce min da yayi kada in damu, komai ya wuce. Sun aminta da kaddarar su je ta zo a haka. Sannan a ƙarshe ya nemi da in kawo takarduna, yana son na riƙe mishi wani kamfanin sa da ke ƙasar Germany saboda ya aminta da gaskiyata. Bisa ga dukkan alamu ina tare da tsoron Allah. To kai me ka fahimta da wannan zakewar tasa? Babu komai Mira, kawai so da ƙauna ce. Allah ya sanya a zukatan mu, amma ba zakewar komi. Saboda nan ni ma na ji yayi min ina son mutum mai yawan mai da komi nasa ga Allah. Haka ne kam. Ni ma mamansu ta burge ni da gani sun tara ilimin addinin Islama. Sun karanci babun tawakkali saboda ƙarara suna da gudun duniya, ganin yadda ba su ɗauki kaddarar da ta faɗo musu da zafi ba. Lallai kin karance su da kyau kuwa, kuma fa ina ganin haka ɗiyarsu take mai saurin yafiya da tawakkali. Allah ko? Mira ta furta cikin taɓe baki. Yi, dan na san ke ma shaida ce duba da yadda na hango kuna shan hira tamkar wanda suka jima da sanin juna. Yaya kenan. Yanzu dan me ka ce wa daɗin nata akan bukatarsa na baka aiki a ƙasar Germany? Ta canja hira. Me kuwa zan ce mishi Mira, bayan kin fi kowa sanin, domin kin san ba ni da komai a ɓangaren samun aiki saboda an sace min komai, sannan kuma ba ni da lokacin yin aiki ko da kuwa ina da shaidar ɗaukan aikin. Ya jajanta min tare kuma na gaya mishi ya jajanta min tare da min fatan alkhairi. Jikin Mira ne ya sanyi a yau, ta yi da na sani mara amfani. Kawai sai ta tsinci kanta da zubar hawaye. Da ma a ce ana dawo da baya, ta tabbas ta dawo mishi da takardunsa. Ta furta hakan cikin ranta. A haske na, me kuma ya faru kike yin kuka? Please ki bar kukan nan. Yaya, ka yi haƙuri don Allah, ba dan ni ba, ta ce tana mai goge hawayenta. Baki yi min komai ba Mira, kuma ko da ma kin yi min wallahi na yafe miki duniya da lahira. Da gaske kake yaya, ka yafe min duk girman laifin da na yi maka? Tabbas Juwairiya, na yafe miki ko ma me kika yi min, ko da kuwa abin ya danganci rayuwata ne gaba ɗaya. Kulle mishi baki ta tana mai jin ƙaunarsa na kuma ratsa ta. Shin wannan wani irin soyayya Asim ke mata? Ta tambayi zuciyarta. Na gode sosai yaya, ta furta cikin murna. Ni ke da godiya da kika fahimce ni tare da bani yarda fiye da tunanina. Murmushi ta yi tare da kaiwa kirjinsa duka, duka irin na wasa. Rike hannun nata ya ce mu je mu yi wa su Momi sallama ko? Fitowa suka yi wannan karan samun ɗiya da ‘yar suka yi suna ta hira. Sallama suka yi musu, Momi ce ta amsa tare da sanya musu albarka, yayin da Fina ce kamar bata ga shigowarsu ba.
Har sun kai ƙofar fita, Mira ta dawo da baya ta kamo hannunta ta ce, "A yi mana rakiya mana, madam." Da murmushin Momi ta raka su. Asim na gaba suna biye da shi, kuma har lokacin Mira bata sakarwa Fina hannu ba. Wannan halin koyin kula ɗin da kike nuna wa mijina, na san ba tarbiyyar su Momi ba ce. Don haka in dai kina son mu zauna lafiya da ke, to ki kiyaye kullatan mijina. Dan na sanar miki da dalilin ɗazun. Cikin raɗa Mira take mata magana. Shiru Fina ta, saboda haka nan kawai take jin shakkan maida mata da martanin maganganunta. Sai da suka zauna sannan Fina ta duba Asim ta ce, "Da ka sanar min matarka na son ganin baby yayi ba, da ban yi hanzarin mai da ita gida ba. Amma ka bar ta haƙuri, insha Allah gobe har gida zan sa a kawo muku ita." "No madam, ke muke son ki kawo mana ita da kanki," in ji Mira. "Hakan ba mai yiwuwa ba ne, zan dai turo muku ita." Kafin Mira ta kuma yin magana ta bar wurin da sauri. Shiru Asim yana jin wani tausayinta na ratsa cikin zuciyarsa. Tausayi shine matakin hawa turbar ƙauna. Daga baya sai so ya bayyana kansa, saboda ita ɗin ba ta da sirri irin na 'yan uwanta. Mira ta ce tare da kauda fuskar ta gefe. "Me kike nufi?" "Ba komai yallaɓai, ba komai yallaɓai, kuma dai I love you, amma ba dan halinka ba." Idanu waje yake duban ta yayin da ita kuwa ta fuska tamkar ba daga bakin ta furucin ya fito ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.